Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabci Lawan Ahmad, shahararren jarumin nan na Izzar So, wanda a yanzu zan iya cewa a kaf faɗin Najeriya babu inda ba a san series ɗin nan na Izzar So ba. Allah ya jarabce shi da yin accident na daga kan hanyarsa zuwa garin Kano daga Abuja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarumi dai yana cikin tashin hankali, inda bayan wannan accident ɗin da ya faru da shi an yi wasu hotuna wa'anda suka fita a yanzu yanzun nan, inda bayan wa'annan fitar wa'annan hotuna aka sanar da cewa Lawan Ahmad ya samu accident a kan hanyarsa ta zuwa garin Abuja daga Kano. To dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare dai har kullum muna da jaddada ma idan shine wannan farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To kuma bayan wannan accident ɗin, ibtila'in da ya faɗa wa Lawan Ahmad, mutane da dama kuma yawanci dan su samu abin duniya suna ta rubuta Lawan Ahmad ya mutu. Inda dai Lawan Ahmad bai mutu ba, yana nan a raye, dan duk wanda zai ce Lawan Ahmad ya mutu kawai ƙarya yake yi. Har yanzu ya fito ya bayyana wa masoyansa na duniya, ya ce su ci gaba da mai addu'a, Allah ma ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye da bai mutu ba. Inda yake cewa masoyansa na kaf faɗin duniya gaba ɗaya da kuma wa'anda suke ta ɗoɗɗora cewa Lawan Ahmad ya mutu, inda yake ce musu su dinga jin tsoron Allah kan irin wa'annan abubuwan da suke yi. Don babu kyau mutum bai mutu ba ka ce ya mutu, wanda za ka tayarwa da iyalin mutum hankali ko kuma ka tayarwa da mutane hankali. To daman an san dai Lawan Ahmad ya saba faɗa Allah da kuma yaɗa addinin Musulunci a duk inda yake, a musamman ma season ɗin da yake yi zaka ji yana yawan faɗa Allah da Annaba a ciki. Mai saurare dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.